إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 29 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 9 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zamo majalisi na 81 cikin karatun wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan littafi, faslun ya ta'allaku bis sama, fasali da yake da alaka da matsala ta as-sama, sauraron kiɗa da waƙa da kuma mayar da su ya zama ibada, a mayar da kiɗa da waƙa da raye-raye ibada. Wanda gabar da muke magana, siyakin da muke magana a kansa, malam yana mana magana akan Ahlus sama, wanda suka kirkiri bid'a ta as-sama, waƙe-waƙe, raye-raye, kasidu da sauransu, suka mayar da shi addini. Za ka samu a cikin wannan bid'a ta as-sama duk abin da ake aikatawa abu ne da ya ci karo da shari'a, abu ne da Allah baya so. Abubuwan da ake aikata za ka samu abubuwa ne da Allah baya so, wanda shedan yake so, yake farin ciki da su. Wanda wannan shi yake nuna maka cewa wannan abin bid'a ne, bai da alaka da addini, bai da alaka da sunna. Saboda duk abin da ake aikatawa a ciki sai kaga abu ne da yake fusatar da Allah, abu ne da Allah yake kinsa. Duk abin da ake aikatawa sai ka samu abu ne da shedan yake so. To ya ba da misalai har guda biyar da muka karanta na yadda hakan yake faruwa, abubuwa da ake aikatawa wanda zaka samu abu ne da ya saba wa musulunci. Ya faɗi wajihi har guda biyar, mun shiga cikin na shida, lokaci yayi mana, wanda ya ce alwajhu sadis anna rafa al-aswati fi dhikri al-mashru'i la yajuz. Zikiri wanda shari'a ta shar'anta, daga sauti a wajen wannan zikirin zaka ga baya halatta, illa haisu ja'at bihi sunna, sai fa inda sunna ta zo da shi. Sunna ta ce a daga murya, kal azani wa talbiya wa nahwi dhalik, kamar kiran sallah da talbiya da sauransu, wanda mun ba da misalai a darasin ƙarshe. Da haka sunna ga masu zikiri shine kar su daga sauti, ma'ana kar su daga sautin su, su daga muryan su sama ƙwarai. Wannan shine sunna ga mai zikiri. Ba za ka ɗaga murya ba, ka yi kururuwa, ka yi ihu, sai inda shari'a ce ta baka wannan dama, ta ce nan a ɗaga sauti. Wanda kuma wannan ya tabbata a hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, ya ce suna cikin bulaguro, in sun hau guri mai tudu sai su yi kabbara. Annabi ya ce musu, ya ayyuhan nasu, ya ce musu arba'u ala anfusikum, ko irba'u ala anfusikum. Alhamza din ko ta zama hamzatul wasl ko ta zama hamzatul qat'i idan mun ɗauke shi ruba'i, hamzatul qat'i ce, idan kuma sulasi ne hamzatul wasl ce, ya zama irba'u.
In hamzatul qat'i ce sai ya zama, in ruba'i ne sai ya zama arba'u. Ala anfusikum, ma'ana ku tausaya, ku hutar da kawunanku, ku sassauta wa kawunanku. Fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba, domin wanda kuke kira ba kurma ba ne, kuma ba wai wanda baya nan ba ne, wanda yake yafa ku baya nan. Inna ma tad'una sami'an qariba, wanda kuke kira mai ji ne makusanci, yafi ɗayanku, yafi wato yafi kusa da ku, yafi ɗayanku ko kuma yafi kusanci da ɗayanku fiye da wuyan taguwarsa. Innal ladhina tad'una aqrabu ila ahadikum min uniqi rahilatihi, waɗanda kuke ta kururuwa kuna kiransa kamar baya nan, to ai yafi ɗayanku kusa da wuyan taguwarsa da yake kanta, yafi wato yafi kusa da ɗayanku fiye da wuyan taguwarsa da yake kanta. To kaga ba maganan kusanci ake yi ba, don mutumin da yake kan taguwa ko raƙumi za ga wuyan raƙumin cikin ƙafafuwansa ma yake shigowa, har tsakiyar ƙafafuwansa, ba iyakar kusanci kenan. A Qur'ani kuma ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. To kaga ashe wanda yake da irin wannan kusancin da kai, to ba buƙatar in zaka kira shi ba buƙatar idan zaka ambace shi ko kuma idan zaka roƙe shi sai ka ɗaga murya. Malaman tafsiri suna cewa dalilin saukar ayar da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wasu ne suka zo wajen manzon Allah suka ce a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, ubangijin mu kusa yake mu gana da shi cikin sirri, ko kuma nesa yake in za mu kira sai mu yi ihu dan ya ji mu. Sai Allah ya saukar da aya wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayanka suka tambaye ka ni, to ka ce musu ni kusa nake, fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Shi yasa a Qur'ani Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin, ku kirayi Ubangijinku cikin kaskantar da kai kuma ku yi a ɓoye, innahu la yuhibbul mu'tadin, domin shi Allah baya son masu ta'addanci, masu ƙetare iyaka. Malamai suka fassara da shi ne kururuwa da ihu da takabburanci da rashin kaskantar da kai lokacin kiran Allah ko roƙonsa. Wa qala Zakariya, annabi Zakariya ya ce bannan Allah ya faɗa game da Zakariya, iznada rabbahu nida'an khafiya, lokacin da ya kirayi ubangijinsa kira ɓoyayye. Shi a ɓoye ake kiran Allah a roƙe shi a cikin sirri, cikin ladabi da tausasawa. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka kana mai kaskantar da kai, sannan kana mai yi cike da tsoro, wa duna al-jahri min al-qawli, sannan kuma da bayan bayyanawa daga magana, bil ghuduwi wal asal, safe da yamma, wala takun min al-ghafilin, kar dai ka zamo daga cikin gafalallu. Wannan shine abin da Allah ya umurni. Yace wa fi hadha, wannan shine ci gaba, wa fi hadha min al-asari an salaf al-umma wa a'immatiha ma laysa hadha mawdi'u. Wace game da wannan mas'ala da muke magana kan cewa zikiri ana yin sa ne murya ƙasa ba tare da kururuwa ba, haka addu'a in dai ba inda shari'a ta yi umarni ba, akwai asar da yawa da zaka samu daga magabata wa immatiha da jagororin addinin musulunci, salafil umma wa immatiha da jagororin al'ummar musulunci, ma laysa hadha mawdi'uhu, wanda wannan ba nan ne bagiran sau balantana mu yi ta kawowa, amma ala sabilil misali zai kawo maganganun wasu daga cikin magabata. Ce kama qala al-Hasan al-Basri, kamar da al-Hasan al-Basri ya ce raf'u sauti bid du'a bid'a, daga sauti da addu'a bid'a ne, daga sauti da addu'a bid'a ne, in dai ba inda ake buƙatar ka bayyana ba dan wanda suke tare da kai su ji su ce amin, nan kaɗai aka ba da dama. Kamar huɗubar juma'a in ka ƙare kana iya yin addu'a, ko in ka gama sallar roƙon ruwa ka yi addu'a dan ma musu ce amin.
Ko ana alqanut, ayi addu'a dan ma musu ce amin, irin wa'annan wurare. Amma in ba haka ba, ba a daga murya. Ko nan ma ba a so a yi daga murya, a yi tararauka. Za a yi abin ne cikin wato natsuwa da kuma kaskantar da kai. Wa kadhalika nassa alaihi Ahmad bin Hanbal wa ghayruhu. Haka Ahmad bin Hanbal ya nassanta akan wannan da waninsa daga cikin malamai. Shi ma ya nassanta cewa daga sauti da addu'a bid'a ne. Wa qala Qais bin Ubad ko Abbad, Qais wa huwa min kibar tabi'in, wanda yana daga cikin manya manyan tabi'ai, min ashabi Ali alaihi salam, wanda yana daga cikin sahabban Ali, Sayyidina Ali. Yake cewa ruya anil Hasan al-Basri, an ruwaito daga al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri qala, yana cewa kanu yastahibbuna khafda as-sauti inda dhikr. Magabata sun kasance suna mustahabbantar da sassauta murya a lokacin zikiri, yi ƙasa da murya a lokacin zikiri. Wa indal jana'iz, haka a lokacin da ake ɗauke da gawa za a kai ta makabarta. Wa indal qital, haka a lokacin yaƙi, ba a son a yi tararauka ana ɗaga murya, saboda kaskantar da kai ga Allah a lokacin da ake zikiri. Ana son ka yi murya ƙasa saboda tawali'u da kaskantar da kai. Abin da yake sa ake so ka yi ƙasa da muryar ka lokacin jana'iza, ba a son ka ɗaga murya, shi kuma saboda tunani, samun damar yin tunani game da lahira. Yawan surutu zai hana ka yin tunani, ɗaga murya zai hana ka yin tunani. Abinda kuma yasa ake so mutum ya yi ƙasa da muryarsa lokacin yaƙi, da a samu ikhlasi, da a samu ikhlasi a cikin wannan yaƙi. Ya ce wa hadhihi al-mawatin thalatha, wa'annan gureren guda uku da magabata suke mustahabbantar da sassauta murya, tatlubu an-nufusu fiha al-harakata shadida, gurere ne da zakata ko rayuka suke da buƙatar motsi mai tsanani a irin wa'annan gurere. Gurere ne da zaka ga rai yana buƙatar a yi motsi mai tsanani. Wa raf'u sauti inda zikir, da kuma ɗaga sauti a lokacin zikiri wa du'a, lokacin zikiri da addu'a. Zuciya tana son wannan, tana neman a yi haka, lima fihi min alhalawa, saboda abin da yake cikin zikiri da kuma addu'a na daɗin ɗanɗano da ake samu. Wa muhabbati zikirillahi wa du'a'ihi, da kuma soyayyar zikirin Allah da roƙon Allah. To wannan shi zai tunzara rai har mutum ya riƙa daga sautinsa, saboda soyayya, wato son zikirin da son addu'ar da kuma ɗanɗanon da yake samu a ciki. To tunda kuma haka ne, kuma ya zamo zuciya tana iya ziga mutum ya yi kuma abu ne da ba a so, to shi yasa sai shari'a ta yi magana akan wannan, sai magabata suka yi magana akan wannan. Domin a ɗabi'a in ba a yi magana ba, to mutum wato zai ga ransa ko zuciyarsa yana tunzura shi akan ya ɗaga murya a lokacin zikiri ko lokacin addu'a. Wataƙila gane yake in ba ya haka ba za a ji shi ba, ko ba za a san yana yi ba. Wa indal jana'izi, a lokacin jana'iza kuma za ka samu rai yana nema da mutum ya ɗaga murya wajen nuna damuwa da baƙin ciki, musamman idan wanda ya mutu ɗin yana da kusanci da shi. Wa indal jana'izi bil huzni wal baka wal buka, bil huzni wal buka, zaka ga rai yana neman mutum ya ta nuna baƙin ciki yana kuka. To sai ka ga ranka yana tunzura shi. Yasa kake ganin mata da suke su ba sa iya mallakar zuciyarsu, ba sa iya danne ta. In an musu mutuwa sai kaga ba sa iya dannewa, sai su yi ta kururuwa, sai an zo a yi ta ba su baki, a yi ta ba su magana, sannan kaga sun yi shiru. Duk da sun san shari'a ya hana, amma idan sun zo sai kaga idan an yi musu rasuwa sai kaga sai su yi wannan ihe-ihen, sai an zo an daddanne sannan a samu su yi shiru. Mata kenan.
Dama dama maza ne, wani namijin ma ga yana ta kururuwa shi ma. To ɗabi'ar rai ne idan ta shiga tashin hankali ko wani abu na musiba mai girma irin wannan, kaga ranka yana son ka nuna damuwarka, sannan kuma ka yi kuka, wanda wannan zai sa ka ɗaga sauti. To shi yasa sai aka hana yin wannan. Ba hana ka yin kuka ba, amma kuka ya zama na zubar da hawaye da shashsheka ba tare da ihu da daga sauti wajen kuka ba. Wa inda alqitali, a wajen yaƙi kuwa zuciya tana ziga mutum, rai yana nema mutum ya samu, wato yana sa mutum ya samu hushi a wajen yaƙi. Koyaushe zaka ga ranka yana cike da hushi saboda ƙiyayyar abokin gaba da take zuciya, walhamiyya da kuma kishi da yake cikin zuciya. To wannan hushin da wannan kishin shi zai sa mutum ya ɗaga sauti, mutum ya ta ɗaga sauti yana ihu, yana gurnani da sauran abubuwa irin wannan, ya tararauka. To sai aka hana ihu shi ma irin wannan lokacin. Me yasa aka hana? Saboda madarratuhu akbaru min naf'ihi, cutarwan ɗaga sauti a lokacin zikiri da addu'a, da cutarwan ɗaga sauti a lokacin jana'iza, da cutarwan ɗaga sauti a lokacin yaƙi, akbaru min naf'ihi, ya fi girma fiye da amfanin wannan. Cutarwar da zaka fuskanta ya fi girma fiye da amfani. Ita kuma shari'a tana da ma'auni, duk abin da za a yi to ko dai zama amfani ne zalla, ko kuma ya zama amfaninsa ya fi sharrinsa yawa, to sai shari'a ta halatta shi, ta shar'anta shi. Amma duk abin da ya zama sharri ne zalla, ko kuma sharrinsa ya fi amfaninsa yawa, akan haramta shi. Bal qad yakunu dararan mahdan, bal ya ce bal ma wannan daga sautin da kururutan zai iya zama cutarwa ne zalla, ba wani amfani ma ko guda tare da shi. Wa in kanat an-nafsu tatlubuhu, duk da rai tana so, rai tana nema da ayi, kama fi halin masa'ibi, kamar yadda yake faruwa a halin musibu idan sun afkawa mutum. Amma duk da haka zaka ko kayi kururuwar ko kayi ihun, abin da ka rasa ɗin nan ba zai dawo ba, sai da kawai ka damu kanka. Sai da Umar ya ga wani an masa rasuwa, yana ta kururuwa, yana ta ihu, ya ce masa in sabarta madha amrullah wa kunta ma'jura, wa in jaza'ta madha amrullah wa kunta ma'zura. Idan kai haƙuri, al'amarin Allah dai ya riga ya zartu, mutuwa ta dai an riga an yi, ba zai dawo ba. To in kai haƙuri sai ka samu lada. Idan kuma ka kasa yin haƙuri, kai ta ihu kana kururutai, shi ma dai abin da ka rasa ɗin nan ba zai dawo ba. Wai shi kenan sai ka jawo ma kanka matsala, ka jawo ma kanka zunubi da bakin ciki. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Yace baya daga cikin mu, ba dan cikin mu ba ne, duk wanda ya ta marin muƙamuƙansa, yana marin fuskarsa, wa shaqqa al-juyuba, ya ta tsage wuyar rigarsa, ta yaga rigarsa, wa da'a bi da'awal jahiliya, yayi ta kiranye kiranye irin na jahiliya lokacin da aka yi masa mutuwa ko lokacin da wata musiba ta same shi. Za ce wannan baya cikin mu. Hadisin sahih Bukhari ya fitar da shi, Bukhari ya fitar da shi a sahihinsa lamba ta 1294, Kitabul Janaiz. Muslim ma ya fitar da shi, Kitabul Iman, hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu wa an ummihi, yarda Allah ya tabbata gare shi da mahaifiyarsa. Ashe wannan nuna raki da ihu da kiranye-kiranye irin na jahiliya haramun ne. Wa tabarra annabiyyu sallallahu alaihi wasallam min as-saliqati wal haliqa wash-shaqqa. Ki ko manzo Allah yayi bara'a, ya barranta daga as-saliqa wadda take daga sauti lokacin musiba, wal haliqa da wadda take aske gashin kanta lokacin musiba, wash-shaqqa da wadda take yaga kayan jikinta lokacin musiba.
Shi ma hadisin dai sahihi na Bukhari ya fitar da shi a kitab ɗin da ya gabata mu'allaqan ya kawo shi. Muslim ma ya fitar da shi Kitabul Iman mawsulan daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma aidan, radiyallahu anhu aidan wa an ummihi. Dan kace anhu ma, to zai shafi shi da mahaifinsa, an gane ko? Mahaifinsa kuma ba sahabi ba ne, mahaifiyarsa ita ce sahabiya. Sai daga ce radiyallahu anhu wa an ummihi, an fahimta? Hawa mala ya ce was-saliqa allati tarfa'u sautaha bil musiba. Saliqa ita ce wadda take daga sautinta a lokacin musiba. To maza Allah ya bara'a da ita. To haka mai aske kai lokacin jahiliya, wasu wurare ma ƙasashe, musamman ƙasashen arna kamar ƙasar Kamaru, na gani in aka yi mutuwa a gida kowa sai ya yi aski, da maza da mata kowa sai ya yi aski. Sannan kuma sai a bar gemu, maza sai sun bar gemu, sai an ɗayi kwanaki haka ana, sannan daga baya, amma kowa ba zai aske gemu ba, amma kuma za a aske kai kwalkwabo har da gashi. Ka ga mace da gashin ta yau, gobe ka ganta kwal lafiya, ai an musa rasuwa ne. To lokacin jahiliya suna yin wannan, to haramun ne. To haka mai yaga kayan jikinta, da mai ɗibo ƙasa tana zuba wa kanta, da mai marin fuskanta, duka duka wannan haramun ne. Wa qala, kuma manzon Allah ya ce inna Allah la yu'akhidhu ala dam'il aini wala ala huznil qalbi, walakin yu'akhidhu ala hadha, wa ashara ila lisanihi aw yarham. Yace lalle Allah baya kama mutum akan hawayen idanuwa idan mutum yayi hawaye saboda musiba, wala ala huznil qalbi, haka Allah baya kama mutum da laifin bakin cikin zuci idan ya ji damuwa da bakin ciki a zuciyarsa lokacin da musiba ta same shi. Wannan ɗabi'ar zuciya ce, Allah baya kama mutum da laifin wannan. Walakin yu'akhidhu ala hadha, sai dai yana kama mutum ne akan wannan. Wa ashara ila lisanihi, sai ya ishara zuwa ga harshensa, aw yarham, ko kuma yayi rahama. In aka yi maka musiba ka faɗi maganganu mai kyau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In mutuwa ce, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wa falnasbir wal nahtasib, ahsana Allahu adha'akum wa rafa'a limayyitikum wa ghafara limayyitikum, da sauran kalmomi irin wannan. In kana muhsinan fazid fi hasanatihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Kalmomi irin wa'annan kai faɗa masu kyau, sai Allah ya ji kanka ya maka rahama. Amma idan mutum ya ta kururutai yana faɗar abubuwa marasa kyau, kiranye-kiranye irin na lokacin jahiliya, mun ga arkanai mun lalace, mun banu mun lalace, bango ya faɗi, wane ne wane ne, gawo ya faɗi, tsuntsaye wa shirme, to sai mutum ya faɗa tsinuwa. To shi ma wannan hadisin ya ce haza lafzun lam ajidhu fima baina yadayya min al-masadir. Wannan lafazi ban same shi ba a cikin abin da yake gabana na masadir, na littattafai. Ya ce wa ma wajadtuhu, amma lafazin da na samu shine da hunna yabki, ƙyale su su yi kuka. Na san wasu mata ne suke kuka, sai wani yake ƙoƙarin hana su, saboda Allah ya ƙyale su. Wa iyyakunna wa na'iqal ash-shaytan, sai dai ka shaidunku da haniniya za a kira ta, ko mai sunan kukan jaki? Ha, haniniya kukan doki ne haniniya. Shi jaki mai sunan kukan shi? Su kukan kare sunan sa haushi. Kukan doki a sunansa haniniya. Kukan jaki wa? Ko arawa ba kai mashi suna ba? Ihon jaki?
Azara da gari.
A ara ba su yi wa kukan jaki suna ba, kuma sai ku ce ku ne Hausawa, wane ne wane ne, ko gashi nan kukan jaki bai da suna. Sai ya ce musu ka shaidun su da kukan jaki, mu kira shi kuka dai shikenan. Ka shaidun ku da kukan jaki, abin nan ko abin nan wa na'iqa shaitan, wato a kukan jaki irin na shaitan, irin na shaitan. Sai Allah bai danganta shi zuwa ga shaitan, domin hatta kukan jakin na asalin, in kaga jaki yana kuka to ya ga shaitani, kamar da in kaga zakara yana kuka to ya ga mala'ika. Ce innahu mahma kunna min al-aidi wal qalbi fa min Allah. Yace shi kuka duk yadda ya kasance daga idanuwa da kuma zuciya, ayi kukan idanuwa na zubar da hawaye, ayi kukan zuci, wannan daga Allah ne, rahama ce daga Allah da take sa zuciya ta samu sanyi, ta samu sauƙi. Wa min rahma, kuma yana daga cikin rahama da jinkan Ubangiji. Wa mahma kana min al-yadi wal lisani fa min ash-shaytan. Amma duk yadda ya kasance daga hannu, ayi amfani da hannu a mari fuska, a yaga riga, wal lisan, ayi amfani da harshe a faɗi wasu kalmomi marasa kyau, to fa min ash-shaytan, wannan daga shaytan ne. Yace wa da'afahu al-Albani, Albani ya da'afa shi da lamba ta 2989 fi da'if al-jami', wa azahu li Ahmad, ya jingira shi zuwa ga Imam Ahmad an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Hadisin ko yana da rauni, waɗannan da suke tare da shi za su ƙara mashi ƙarfi. Wa qala, kuma manzo Allah ya ce inna na'ihata idza lam tatub fa innaha talbasu yawm al-qiyamati dir'an min jarabin wa sirbalan min qatirani. Ce lallai mai duk mai kukan mutuwa, aka jingina kukan mutuwa zuwa ga mata, aka ce anna'iha saboda ɗabi'ar su ne, duk da cikin maza ma ana samun na'ihi wanda zai ta kuka a yi ta riƙe shi, amma yawanci an fi samu cikin mai mata, shi yasa aka jingina musu. Idan lam tatub, idan bata tuba daga wannan kururutai na mutuwa ko musiba ba, fa innaha talbasu yawm al-qiyamati dir'an. Da a lokacin jahiliya yadda ake da mabudiya, to haka ake da makokiya. Aina akwai mabudiya ko in ana buki, ita ce ta iya buɗa, ta riƙe hanci ta yi buɗa. Wannan mabudiyar wani gurin har biyanta ake, ka zo ta yi 'yan waƙe-waƙenta da 'yan yabe-yabenta, ta yi buɗe-buɗe a biyata. To su ba a lokacin jahiliya akwai 'yar kuka makokiya, sai a ɗauko hayarta a biya ta maƙudan kuɗi. To sai a gaya mata halayen mamacin da alkhairansa da abin da ya yi da wanda bai yi ba, a ƙara a faɗi na gaskiya, a ƙara da ƙarya. To tana zuwa gidan mutuwar sai ta faɗi gurub, to sai ta fara kuka tana lissafo alkhairansa. Ai mutum ne mai taya baƙi, abin nan mai kula da baƙi, mai ciyar da talakawa, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ta yi ta faɗa. To wannan sai a yi ta jin daɗi, ‘ya'yan shi da danginsu su yi ta jin daɗi, saboda za su yi alfahari da ɗan uwansu da ya rasu. In ta ƙare a biya ta. To ire-iren waɗannan dai in ba su tuba ba, fa innaha talbasu yawmal qiyamati dar'an min jarabin wa sirbalan min qatran. Ranar gobe kiyama za ta sanya mayafi na ƙazuwa. Mun san ƙazuwa ko wata cuta ce mai sa ƙaiƙayin jiki, kai ta susa har sai jini ya fito baka sani ba. Ƙazuwa wata cuta ce, kai ta susa, kai ta har sai jini ya fito baka, kana jin daɗi susa baka iya bari. Mutum yana da ƙazuwa ko gaban uban waye ko gaban surukinsa ne, in ƙaiƙayin ya taso sai ya sosa. Ta fi yawan fitowa a laƙe-laƙen nan ƙafafuwan mutum da nan bayan gwiwoyi da wane ne. To za a yi mata mayafi kawai na ƙazuwa wanda za ta sa a jiki. Kaga soshe-soshe dai ai kuma sai da Allah yi. Wa sirbalan min qatran, da kuma sirbal wando na qatran. Qatran wani sinadari ne da ake samo shi daga jikin wasu sinadarai na itatuwa, kuma in aka narka icce ko aka ƙona icce, to zaka ga yana sakin wani sinadari baki, wani bakin sinadari.
Wanda in ka taba shi ya makale a hannunka sai ka yi ta tsalle, wanda da shi ake haɗawa a yi farar wuta wannan da sauransu, irin farar wuta wannan mai ɗaukar zafi. To shine qatran. To sai a mata kuma wato riga ko wando na qatran wanda za ta riƙa sa'awa saboda wannan kukan mutuwa da take. Hadisin sahihi ne, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Janaiz. Ma ya ce wa hadhihi al ahadith wa ghayruha, to wa'annan hadisai da wasunsu fissiha suna daga cikin ingantattun littattafai irin su Bukhari da Muslim. ولهذا عظم نهي العلماء أما ابتدأ مثل الضرب بالدفوف ونحو ذلك. Shi yasa hanin malamai ya girmama, suka tsananta hani amma ibtudi'a, gaba da duk wani abu da aka kirkira aka shigo da shi cikin addini, mislu darbi bid-dufuf, kamar dukan ganga, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Wa ra'aw taqti'a ad-duffi fil janaza, suka ga dole a yanke duk wani kada dundufa a lokacin jana'iza. Dan su a lokacin jana'iza, a lokacin jahiliya suna kada ganga, yadda in ana buki na aure suna kada ganga, to haka in an yi mutuwa ma. Yanzu ƙasashen arna da yake su har yanzu jahiliyar tana nan, akwai abin da suke cewa beriya a wajen masu turawan Ingilishi, ko su kira shi finirai a wajen turawan Faransanci. Shi ba buki ne ake yi na musamman, mutum wani ma sai ya nemi gudunmuwa daga dangi, a tara masa kuɗi, a zo a yi rumfuna, a sayo kayan shaye-shaye da giya da kayan sha, a laye kujeru, a ɗauko gawar a ajiye ta a filin wadda da za a yi wannan beriya ɗin. Gawar tana nan, a buɗe fuskar ta cikin akwati, wanga ya zo ya sumbace shi, ya yi menene, a yi rawa, a yi kuka, sai an yi kuka, an yi kuka, kuma sai a ci gaba kuma da kiɗa ana rawa kuma. Kawo da abu sai arni. Wallahi sai an yi kuka, ko an yi kuka, an yi kuka kamar mai ana faɗuwa, kuma sai ga kuma an tashi an kama rawa da kiɗa. Haka za a yi ta sai sahi sana a ɗauke shi a kai shi makabarta. Daman ba a kai shi makabarta sai an mishi wannan. Duk wanda ya mutu ba a yi mishi wannan ba, to bai da gata ne. Wani ma har tariyar kuɗi yake yi ya mutu ya bar kuɗin dai in ya mutu a yi mishi wannan. Shi da kansa kawai zai buɗe asusu na musamman, ya sa miliyoyin kuɗi, ya ce wannan in ya mutu da su za a yi mishi beriya. Ha?
Kan ai yanka shanaye.
Ai ta yanka shanaye da sauransu, da aladu da wane ne. To a lokacin jahiliya ma suna yin wannan. To sai musulunci ya yi hani, hatta kaɗe-kaɗe da ake lokacin jana'iza duka malamai suka hana, kama nassa alaihi Ahmad wa ghairuhu, kamar da Imamu Ahmad bin Hanbal ya nassanta akan wannan da waninsa cewa haramun ne, bi khilafin duffi fil ursi, sabanin kada dundufa a lokacin aure, wannan ga mata zalla, wannan bai da matsala, su dan kada dundufa, su dan yan waƙe-waƙen su da babu batsa, babu zambo, babu shirka a ciki lokacin buki, wannan ba matsala. Fa inda zalika mashru'un, wannan abu ne shar'antacce, amma lokacin jana'iza haramun ne, domin dai yana daga cikin daga sauti wanda ba a so. Mun gane? Wa amma alqital, amma abin da ya shafi yaƙi, a wajen yaƙi, fa sunnatu aidan fihi khafdu sauti, shi ma abin da yake sunna a wajen yaƙi sassauta sauti, sassauta sauti. Ku kiyaye, ba ta aka yi kada a yi zikiri ba, amma in za a yi zikirin a yi shi mai cikin murya ƙasa. Dalace ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, idan kun haɗu da wata tawaga ta kafirai a filin yaƙi, to ku tabbatu akan digadigan ku, kar ku ja baya, kar ku gudu. Kuma wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta ku samu nasara. Shi a wajen yaƙi ana son yawaita me? Yawaita zikiri. Amma yawaitawa kuma ba shine daga sauti ba, dan wanda yake da kiki dankali baya ganewa, sai ce kaji sun ce a daina zikiri, sun hana zikiri, an hana kaza, kuma Allah ya ce wazkurullaha kathiran.
Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera. Idan ka ce shari'a ta hana daga sauti wajen zikiri, wai idan mutum zai maka hujja dan bid'a sai ce ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathiran. Nace to menene kasiran? Fassara mun shi. Kathiran me fassarar sa? Da yawa. To yi da yawa shine daga sauti? Shine daga sauti. Daga sauti daban, yi da yawa daban. Da yawa ake so ka yi, ba daga sauti ba, ba kururuwa ba. To da haka a wajen yaƙi ma da yawa ana son a yi zikiri da yawa. Waskurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Daga sauti ne malamai suka hana, daga sauti ne shari'a ta hana. ولهذا قال حماس بن قيس بن خالد لامرأته يوم فتح مكة. Shi yasa Qais bin Himas bin Khalid yake cewa matarsa a ranar da aka yi fatuhu Makka, lokacin da aka yi fatuhu Makka, yake ce mata innata abin nan innaki law shahidti yawma khandama idh farra Safwan wa farra Ikrama wa Abu Yazid qa'imun kalmutima واستقبلتهم بالسيوف المسلمة يقطعن كل سائد وجمجمة ضربا فلا يسمع إلا غمغمة لهم نحيت خلفنا وهمهمة لم تنطقي في اللوم أدنى كلمة. Matarsa ce ta zarge shi da yayo gudu, ya shigo gida a guje lokacin da manzon Allah zai yi fatuhu Makka. Ya ɓoye bai bayyana ba, amma da ya kusanto Makka sai suka ji labari. To sai suka kama shiri. Duk da mutanen Makka sun yi saranda, Abu Sufyan ya je ya tari manzan Allah, an sasanta, har ya ma musulunta, ya karɓi musulunci, cewa ba za su yi yaƙi ba, sun sallama, manzan Allah zai shigo garin Makka ba tare da yaƙi ba. Amma duk da haka sai aka samu wata tawaga ta wasu daga cikin matasa da suke ganin su su yadda ba sai sun kara, irin su Safwan bin Umayya, Ikrama bin Abi Jahal, da shi wannan da muke magana a kansa a yanzu da suna Himas bin Qais, da ire-irensu. Su ba su yadda ba, sai suka je can suka bi ta wata karamar ƙofa ta baya, tunda an san rundunonin suna da yawa, wasu za su shigo ta nan, wasu za su shigo ta can. Hanyoyi guda biyu ne, akwai babbar hanya, akwai kuma mai fitowa ta wancan sashen da ake kiransa Alkhandama. To sai manzo Allah ya tura Khalid bin Walid da wata tawaga su biyo ta wannan hanyar. Suna zuwa sai suka ci karo da wannan tawaga, suka yaƙe su, har ma sai da aka yaƙi, sannan daga baya aka fi ƙarfinsu suka sallama. To kafin a fita yaƙin, kullum yakan zo da takobinsa ya ta wasa shi, ya ta wasa shi, ya ajiye. Gobe ba ya ɗauko takobin ya ta wasawa, ya ta wasawa. Sai matar ta ce masa, wai me za ka yi da takobin nan da kake ta wasa shi? Yake ce a ya ji labarin manzon Allah da mutanensa za su zo, yana wasa takobin ne don ya yaƙe su. To shi da take ce masa, anya ko za ka iya? Yake ce ai zan ma kawo miki ɗaya daga cikinsu a matsayin bawa da zai miki hidima. In mun yi nasara akan musulmi za mu kawo su a matsayin bayi, to ni zan ma kawo miki bawa guda ɗaya musulmi ya riƙe miki hidima. Kaga ai ya mata alƙawari, eh za su ci musulmi da yaƙi, har ma zai kawo mata wani musulmi guda bawa wanda shi zai riƙe mata hidima. To da ya fita yaƙin sai gashi a guje ya dawo, ya ce ba'ari ya abin nan, wani ba'ari da ya dawo a guje, yana tsakan gudu sai ya ji faf nan ana yaƙi. To ya ɗauka kartushe ne, yawa sai ya danne ƙirji, ya rugo gida a guje, ya sha kartushe. Matar tana ɗaga hannun, a'a jini jini, a daidai likita dai. Aka kwashe shi sama amalanke, haka ta yi likita, da ƙyar likita ya ɓaɓɓake hannun. Ashe fara, ashe fara ce ta zo a guje ta daki ƙirshin, wani ya ɗauka kartushe ne. Kaga ya shigo gida a guje, matar tana daga hannun a gani yana a'a jini. To shi ba haka ya shigo a guje, Da matar ta gaishe tana habawa ne, kai da kake cewa za ka kawo bawaye min hidima kuma na ganka a guje. Ya ce haba, innaki law shahitti yau ba khandama, inda a ce kin gani, kin je kin shaida kin gani a ranar khandama. Khandama din ya sa lamba bi fathil kha wa iskanin nun, ana karanta shi da yawa kha'un din fataha, nunun din ay mata sukun, wa fathid dal, dal din shi ma ay masa fataha. Ismu jabalin bi Makka, suna wani dutsi ne da yake Makka. Kaba fi mu'jam, kamar da yake cikin mu'jam musta'jama li Abi Ubaid al-Andalusi, zai ce sunan wani dutsi ne da yake Makka. To akwai hanya mai biyuwa ta nan ɓangaren. To yaƙin da yake ya faru a gurin sai ake kiransa yawma Khandama. Tace innaki law shahidti yawma Khandama, inda kin gani a ranan Khandama, id farra Safwan wa farra Ikrama, a yayin da Safwan ya tafi shi ma a guje, shi ma Ikrama bin Abi Jahal shi ma ya tafi a guje. Yace ni ba mai zan yi, ai dole ni ma in fece ko na yara. Yace dole shi ma ya fece, shi da ya shigo gida a guje. Wa Abu Yazid qa'imun kalmutima, ya ce Abu Yazid shi kuma yana tsaye yadda ka san ginshiki, mutima ginshiki. Wastaqbalathum bisuyuf almuslima, sannan suka fuskance su da takubban da suke sallamawa almuslima, musulmin takobi, wadda da an sara sun tafi ba sa turjiya, irin ga yawon jini na wuce ɗin nan. Yaqta'na kulla sa'idin wa jumjuma, suna sassare kowane tsintsiyar hannu, wa jumjuma da kuma mai kokuwar kai, tace jumjuma. Suna sassare kowane wato a damtsan hannu nan, hannu nan, abin nan shine sa'id, sassare hannuwan mutane, wa jumjuma da kololuwar kai, wato kokuwar kai. Darban fala yusba'u illa ghamghama, irin saran da ba a jin ko bai face gamgama. Gangama shine sautin mayaka, sautin su wanda in ana yaƙi ana kai sara suka yi ana wani irin sautin da baka fahimtar. Yanzu in kana kallon film din Shinuwa, sai zaka ji ana wani hiya ta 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 hiya, ko wannan ba magana ba ne, kawai sauti ne. In ka ce fassara min hiya, shi ba bai san me yake nufi ba. Yawa kawai shi dai saboda yana ƙara masa mai ƙarfi jin hiya da wani. To su ma ana yaƙi haka ne. Akwai sauti da ake kiransa mai sunan shi gamgama, irin wannan sautin. Ya ce to ba abin da kake ji sai gamgama. Ya ce lahum nahitun khalfana wa hamhama, suna da nahit shi ne ƙara irin gurnani, nahit shi da gurnani, suna da gurnani a bayanmu, mana suna bin mu da wani irin gurnani irin na zaki. Wa hamhama, hamhama shine magana da ba a fahimtar mai kake cewa. Da hamhama da tamtama duka magana ce wadda mutum yana faɗa amma ba a jin me yake cewa. Yace to suna bin mu da gurnani, suna bin bayan mu da gurnani, wa hamhama da wani irin gunguni da ba ma sanin me suke cewa. Inda kin ga wannan, lam tantuqi fil lawmi adna kalima, da ba za ki zarge ni koda da kankanwar kalma ba. Eh, ba za ki furuci na zargi ba koda da kankanwar kalma ba. Ki gani ba ne shi yasa kika sa har ma kika gurin zargi, ba ki ga abin da ya faru ba ne. Yanzu a nan mai wannan baitutukan suke nunawa, sahabbai in suna yaƙi kabbara suke yi su yi ta ihu, ko kuma sai dai kai ta jin gamgama, sai dai kai ta jin hamhama gamgama, amma maganan kabbarori da ihi ba a ji, ba sa yi. Ya sahabbai in suna yaƙi ba sa ihu, su yi ta zikiri suna kabbara da ihu, sai dai kai ta jin hamhama da gamgama, sai ƙaran takobi. To wannan shi ne wannan baitin ya tabbata, baitutukan sun tabbatar mana da haka. Al-abiyat ibn Hisham, baitutukan suna sira ta Ibn Hisham, juzi na 4 shafi na 30 zuwa shafi na 31, fi sira, a cikin sira din, bi sanadi Ibn Ishaq, da sanadi na Ibn Ishaq, musarrahan fihi bit tahdis, wanda ya sarraha cewa wato haddasana. Ibn Ishaq yana da tadlisi wani lokaci, in bai sarraha tahdis ba sai a raunana Hadisinsa. Mala ya ce wa hadhihi daqadiqu, asalin rubutun haka yake, wata shedara ga ta nan sun barta, kamata ya shedaran ta biyo bayan baituttukan ne, amma sai suka kawo ta kafin baituttukan. To kenan za mu maida ta gurinta. Wa hadhihi ad-daqa'iq wal abwaq la tushbihu wannan qarn al-yahud wa naqus an-nasara. Yace to wa'innan da abin nan daqadiq, daqadiq jam'i ne na daqdaqa, wanda hikaya ce game da sautin kofato. Kun san kofato, kofatan doki, kofato na doki in yana gudu ai yana bugawa, kana jin wani didirib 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 didirib. To wannan shine daqdaqa da Larabci, jam'in sa daqadiq. An fahimta? Ad-daqadiq. Yace to wa'annan daqadiq ɗin, kukan sautin kofatai, wal abwaq, da kuma wannan bushe-bushe, allati tushbihu qarn al-yahud. Abwaq mun faɗi wannan, Yahudawa ne suke da irin wannan sauti da ake kiransa buq. Ya misali abwaq wani abu ne suke busawa, shi ma yana sauti kamar ƙaho. Allati tushbihu qarn al-yahud, wanda yake yin kama da ƙahon Yahudawa, wa naqusan nasara, da kuma ƙaraurawar nasara. Lam takun tu'rafu ala ahadil khulafa'ir rashidin. Abubuwa ne da ba a san su ba a zamanin khalifofin nan shiryayyu. Yana nufin a yanzu idan ka je inda ake yaƙi, ko da musulmi ne suke yaƙin, to sai ka yi ta jan bushe-bushe. Ba ma yaƙi ba, ko fareti ake yi, idan sojoji suna fareti akwai busa ko babu? Akwai bushe-bushe da wani kiɗa, kai wani daram dam da dam dam da wasu sarewoyi, bushe-bushe. Ko fareti ake, to sai ka samu da bushe-bushe. Ƙasa ce ta musulmi, sojojin musulmi, amma za su yi fareti, amma sai an haɗa da kiɗa da waƙa da raye-raye da abin nan da bushe-bushe. Haka ne? To zaka ko ina yanzu abin ya riga ya zama abin nan ya zama ruwan dare. Sojojin ƙasar, ko ƙasar Saudiya, 'yan sojoji suna fareti sai a yi ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. To shi da Ibn Taymiyyah yake cewa wa'annan bushe-bushen da ƙararrawar da wane ne ba a san su a zamanin khalifofin nan shiryayyu ba, daga baya suka zo. Ba a san sojoji da daga sauti da ihe-ihe da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe ba, ba a san sojoji da wannan ba a zamanin manzon Allah, a zamanin khulafa'ur rashidin, abin nan duk ba a san wannan ba. Wala man ba'dahum min umara'il muslimin, haka wanda suka biyo bayan su daga cikin sarakunan musulmi duk ba a san su da wannan ba. Wa inna ma hadatha fi dhanni min jihati ba'd mulukil mashriqi min ahli Faris. Yace kadai wannan ya samo asali ne, ya faru ne a zatona, inji Ibn Taymiyyah, min jihati ba'd mulukil mashriq, daga sashen wato daga wato ta sashen wani sashi na sarakunan gabascin duniya, min ahli Faris, daga mutanen Faris. Mutanen Farisa su suka fara wannan, sojoji a hada da kiɗa da bushe-bushe da ihe-ihe, su suka fara. Fa innahum ahdasu fi ahwalil imarati wal qitali umuran kasira. Wa'annan sarakuna na gabascin duniya, Farisa da sauransu, su ne wanda suka kirkira fi ahwalil imara, a zamanin shugabancinsu, zamanin shugabanci, wal qital, haka alamar a zamanin yaƙi, sun kirkiri umuran kathira, al'amura da yawa wanda ake yi a lokacin yaƙi, haka a lokacin shugabancinsu. Wambassat fil ardi, wa'annan abubuwa da suka kirkira sai suka barbazu, suka watsu a ban ƙasa. Wani abubuwan suka watsu ga duniya, li kauni mulkihim muntashara, saboda kasancewar mulkin su ya yadu, mulkin su yayi mai ya barbazu, ya yadu, hatta raba fi zalika as-saghir wa harima fiha al-kabir, har sai da yaro ƙarami ya bunƙasa. Raba da daga arrabuwa ne, shine abin da zai bunƙasa ya girmama, ya yaɗo, har sai da yaro ya abin nan ya yaɗo a ciki, Wa harima fiha al-kabir, shi kuma tsoho, wato wanda yake ya manyanta ya tsufa a ciki, sai abin ya zamo jiki. Yaro ya taso ya samu ana yi, tsoho ya mutu har ya tsufa ana yi. La ya'rifuna ghayra zalika, sai zama ba su san wani abu banda wannan. Soji an san shi da ihu da kururuwa da daga sauti da kada da kiɗa da bushe-bushe, abinda suka sani kenan. Bal yunkiruna an yatakallama ahadun bi khilafihi, bal ma inkari suke yi wani yayi magana da sabanin wannan. Ka zo ka ci wannan bushe-bushen kada a yi, wannan faretin da ihe-ihan da wane ne, in ana yin faretin kar a ba sai an yi wannan ba, inkari za a yi maka, wani zai maka inkari. Hatta dhanna ba'dun nasi anna dhalika min ihdathi Usman bin Affan wa laysa kazalik, har ma sai da wasu daga cikin mutane suka yi zaton cewa wannan Usman bin Affan ne ya kirkire shi, alhali ba haka ba ne. To wai tun lokacin Sayyidina Usman aka fara yin wannan, sojoji suka fara ihu da kururuwa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe in za su fita yaƙi. Suka ce Sayyidina Usman shi ya kirkiri wannan, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Bal wala fa'alahu ammatul khulafa wal umara ba'da Usman radiyallahu anhu. Mala ya ce bal ma dukkan khalifofi da sarakuna da suka biyo bayan Usman ba wanda ya aikata wannan, balantana Usman. Hatta khalifofi da suka biyo bayan sa irin khalifa bin Ali bin Abi Talib da sauran sarakuna da suka biyo baya irin su Muawiya da mulkin Banu Umayya da sauransu, cikin magabata wanda suke daga cikin magabata na ƙwarai ba su aikata wannan ba, ba a san su da wannan ba. Walakin zahara fil ummati ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya bayyana ne a cikin al'umma abin nan da manzon Allah ya bayar da labari, haythu qala, a yayin da ya ce la ta'khudunna ma akhadha al-umam qablakum shibran shibran wa zira'an zira'an. Qalu faris war rum, qala wa min an-nas illa wa min wa man an-nas wa min wa man an-nas illa haula. Yace sai kun kama makamar al'ummomin da suka wuce kafin, inda suka kama sai kun kama wannan gurin, shibran bi shibrin, abin nan shibran shibran, ɗani ɗani, wa zira'an zira'an, zira'i zira'i, duk inda suka kama sai kun kama. Qalu Farisa wa rum, suka ce kana nufin Farisa da rum? Qala sai ce wa manin nasu illa haula, to su wane ne mutane in banda wa'annan? Su waye mutanen in banda su? Wada hadisin sahihi ne, yana sahih Bukhari, kitab al-I'tisam, daga Abi Huraira mutafarridan bihi an Muslim, ce wanda ya kadaita da shi daga Muslim. Haka ya sake kawo shi a kitab al-i'tisam din da lamba ta 7320. Imam Muslim ma ya fitar da shi da 200 da lamba ta 2669 fil ilmi, a kitabul ilmi, amma shi an Abi Sa'id al-Khudri, ba daga Abi Huraira ba. Bukhari ne ya kadaita da ruwayarsa daga Abi Huraira banda Muslim. Shi Muslim ya ruwaice shi daga Abi Sa'id al-Khudri. Kama qala fil hadisi al-akhar, kamar yadda ya faɗa a wani hadisi na daban, ya ce la tarkabunna sunana, a wata ruwaya sanana man kana man qablakum, hazwa al-quzzati bil quzza hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. Yake cewa lallai sai kun hau hanyoyin waɗanda suka wuce kafin ku, hanyoyin waɗanda suka wuce kafin ku sai kun bi su. Hazwal quzzati bil quzza, yake cewa saitin quzza da quzza. Quzza wutsiyar kibiya ne, wato kibiya an ka yi ta aka sa mata icce, to can ƙarshe ana sa wata wutsiya wadda ake yin ta da gashin tsuntsu. Suna yin amfani da gashin maiki, Gashin maiki, angulu, ungulu, wannan angulu da maiki duka ɗaya ne ko suna da bambanci? Ungulu da maiki, akwai maiki mikiya, wannan maiki ha daban-daban ne. Eh, to suna yin da gashin dai wannan, ko ungulu ko maiki, da gashin shi suke. To sai a sa can ƙarshen, a can ƙarshen iccen kibiyar sai a sa shi. To akan so kunnuwansa su yi daidai daidai da juna, saboda in an harba shi ne zai sa kibiyar ta tafi da saiti, ba ta yi haka. Amma in ba a sa wannan gashin ba, ana harbawa to kibiyar za ta iya yin kwane-kwane, ba za ta samu saitin da kai ba. Kana iya harbawa nan ta yi nan, ko kuma ta tafi tana abin nan, tana kwane-kwane. Amma in aka sa mata wutsiyar wannan gashin na, aka sa ma wutsiyar kibiyar wannan gashin na mikiya ko ungulu ne, to ana son kunnuwan su shi zo daidai wa daida. Idan wani ya fi wani tsawo, to kibiyan ba za ta tafi bisa saiti ba. Dole sai wannan gashin, dan gashin can ƙarshe za a sa shi haka a cikin ga iccen a tsaye, to sai a sa shi a ɗaura shi haka, to kunnuwa guda biyu zai yi haka. Wannan gashin ba warke shi ake lokacin harbawa, iccen yana nan da tsagar shi wanda zaka ɗora jikin zaren bakan ka ja ka saki. Amma shi wannan gashin tsuntsun amfaninsa kawai zai saita kibiyan ne, ba ta saba saiti. In aka harba za ta tafi straight, direct za ta tafi, ba ta kwana, sai ta samu abin nan da ka harba. Duk nisan da za ta yi ba za ta canza direction ba, direction ɗinta ba zai canza. Yadda take tahiyar nan haka za ta tafi, ba za ta canza kwana ba. Da za a auna maka tafiyar kibiya ɗin, sai kaga kamar an kama zare an ja ne, ba wata kwana. Amma in ba sa wannan gashin ba, kibiyar ba za ta tafi bisa saiti ba. To yadda zai sa haka ya faru shine idan an saita kunnuwan gashin daidai wa daida, ba wanda ya fi, to ana kiransa quzza. Ya sai kira shi hazwal quzzati bil quzza, saitin quzza da quzza, ya zama wani bai fi wani tsawo ba. To haka za ku yi daidai da su kunnan doki. Hatta law dakhalu hujra dabbin, har koda ko sun shiga kogon damo, da dakhaltumu, da kuma sai kun shiga wannan ramin damo. In za su shiga ramin damo sai kun bi su. Qalu, suka ce, ya rasulullah, ya manzo Allah, al yahudu wan nasara, kana nufi yahudu da nasara? Qala faman? Yace to suwa in ba su ba? Yace hadhihi lafzatu Ahmad, wannan lafazi ne na Imam Ahmad, wa huwa takhrij as-sabiq an Abi Sa'id al-Khudri. Mala ya ce wakil al-hadithaini fi sahih, duka hadisan guda biyu sun zo a Bukhari, sun zo a Bukhari da Muslim. Akhbara bi annahu yakunu fil ummati man yashtabihu bil Yahudi wan nasara. Manzo Allah ya bayar da labari cewa a cikin al'ummar nan zai wanda za su yi kamantacceniya da yahudu da nasara za su kasance. Za a samu al'ummomin da za su yi koyi da nasara. Yau ka doka kalli rayuwar musulmi, za ka ga duk wani abu da musulunci ya zo da shi bai burge su. Koyarwar musulunci, koyarwar sahabbai a wajen auratayya, wajen bukin suna, wajen bukin aure, wajen mutuwa, wajen sa sutura, wajen abinci, hatta abinci. Sai ka ga wai abincin ku na gargajiya, tuwo da miyar kuka, ka ɗibi ɗumame da safe bai burge ka. Kai da dole so kake ka samu abinci irin na bature. Amma irin ɗumaman nan na da wanda za a ɗumama shi a sa man shanu, ka ɗibe shi har ka kai 12 rana ko ƙarfe 1 rana baka ji yunwa ba, ba wanda ya damu da ɗumame yanzu. Tuwo ma yanzu sai kaga ana gaya masa wani suna, wani mummunan suna. Irin abubuwa da muka tashi muka saba, abinci mai lafiya mu damu da shi ba. Za mu ga yadda ake yi ne a cikin tele da turawa suke yi, shi za a kwaikwaya. Abincinmu, suturarmu, mu'amalarmu da sauransu, su ake kwaikwayo. Don mu mun kaskantar da kanmu, mun yadda cewa gaba suke da mu, sun fi mu, sun fi mu wayewa, sun fi mu kima, sun fi mu kaza. Su muke ganin darajarsu da wayewarsu da ci gabansu, to sai muke ƙoƙarin kwaikwayon su. Alhali su ma abubuwa, wasu abubuwa da yawa da suke yi daga musulunci suka kwaikwaya.
Abubuwa da yawa da suke daga musulunci masu amfanin tsiyatakun shi muke kwaikwayon mu, su kuma sun kwaikwayo masu kyan daga musulunci suna aikatawa tsakanin suna ci gaba. Wa yakunu fiha ma yashtabihu bi Farisa war Rum, kuma zai kasance a cikin al'ummar manzon Allah wannan za su yi kamantacce ne da mutanen Farisa da mutanen Rumawa. Wayannan hadisan sun tabbatar da haka. To idan muka zo darasi mai zuwa, za malam zai kawo abubuwa duk da aka kirkira, har da saututtukan da abubuwa da suke faɗa, wanda duk kirkira aka yi daga wa'ancan mutanen, wanda kuma zaka samu sojoji suna aikata irin wannan. Duka zai zo da wannan bayanan a ƙoƙarinsa na tabbatar mana da cewa a musulunci ba buƙatar ɗaga sauti da kururutai da ɗaga sauti ko da da zikiri ne a wajen yaƙi. To balantana kuma kururuwan da wani abu daban wanda watakila ba zikiri ba a wajen yaƙi. Sannan kuma ya ci gaba da kawo sauran fuskoki inda aka samu saɓani tsakanin abinda masu bidar as-sama suke aikatawa da kuma abinda musulunci ya yi umarni a aikata a lokacin ibada. Da fatan abin muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Abin nan sai kuma na dawo daga bulaguro, zan yi bulaguro gobe insha Allah. Mun dawo daga bulaguro za a yi sanarwa da dawowa karatu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.